Dauda Lawal ya ce babu lokacin da zai yi sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara. Manajin daraktan hukumar kula da kafafen watsa labarai na jihar Zamfara ya yaba wa gwamna Dauda Lawal bisa zamantar da kafafen yatsa labarai mallakar gwamnatin jiha. Gwamnatin jihar Zamfara ta buɗe shafin ɗaukar malaman makarantun firamare 350 a wannan jihar tamu ta Zamfara. Gwamnatin tarayya ta sanya hasken lantarki mai amfani da rana a gidaje 50,000 da ke faɗin ƙasar nan. Shahararren ɗan wasa ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa gasar FIFA ta 2026 ita ce ta ƙarshe a gare shi. Jama'a, ga cikakkun labarin ɗaya bayan ɗaya tare da ni Jamilu Sani Ala Gusau. Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba. Shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Muktar Muhammad Lugga ne ya bayyana matsayin gwamnan a lokacin ƙaddamar da sakatariyar ƙungiyar 'yan asalin jihar Zamfara mazauna Kaduna a ranar Lahadi. A cewarsa, gwamnatin jihar Zamfara ta ƙudiri aniyar yaƙi da rashin tsaro ta hanyar ci gaba da haɗin kai da hukumomin tsaro a faɗin jihar Zamfara. Manajan daraktan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai na jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi, ya yaba ma gwamna Dauda Lawal bisa jajircewarsa wajen zamantar da kafafen yaɗa labarai na gwamnati. Alhaji Abdullahi ya bayyana haka yayin da yake jawabi ga ma'aikatan da suka kammala horo a kwalejin koyon aikin talabijin na Jos da suka kai masa ziyarar girmamawa. Ya ce baya ga horon da suka horar da ma'aikatan yada labarai, an ci gaba da gina sabbin gine-gine da sayan sabbin kayan aiki na zamani. Manajan daraktan ya kuma sanar da ɗaukar nauyin wasu ma'aikatan rukuni na uku domin yin kwasa-kwasai a Abuja, sannan ya buƙaci su koyar da sauran ma'aikata ilimin da suka koya. Gwamnatin jihar Zamfara ta buɗe shafin neman aikin malamai 350 a makarantun firamare a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar ilimin kimiyya da fasaha, Hajiya Maryam Shantali, ta sanya wa hannu, ta ce wannan mataki wani ɓangare ne lokacin gwamnatin Dauda Lawal na magance ƙarancin malamai da inganta koyo da koyarwa, musamman a yankunan karkara. A cewar kwamitin ɗaukar ma'aikata, an buɗe shafi ne a yanar gizo tun daga ranar Alhamis 2 ga watan Yulin shekara ta 2026, kuma za a rufe shafi a ranar Alhamis 16 ga watan Yulin shekara ta 2026. Masu neman aikin dole ne su zama 'yan asalin jihar Zamfara ne masu shekaru 18 zuwa 35, kuma dole ne su mallaki takardar cancanta koyarwa mafi ƙanƙanta. An shawarci masu duba shafin hukuma da ɗaukan ma'aikata na jiha domin samun bayanai. Ministan wuta Mr. Joseph Tegbe ya ce wutar lantarki ta sola ce ginshiƙi a ƙoƙarin da yake yi na ƙoƙarin faɗaɗa wutar lantarki ga 'yan Najeriya. Ministan ya bayyana haka a lokacin ƙaddamar da shirin Africa Mini Grid a Abuja. Ya ce makamashin sola hanya ce mai ɗorewa wajen magance matsalolin lantarki a Najeriya. Ya ƙara da cewa shirin raya ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da hukumar wutar lantarki na karkara za a samar a wuta ga gidaje 50,000 a faɗin ƙasar nan. A lokacin da ranar ƙarshe na miƙa fom ɗin 'yan takarar shugaban ƙasa ga hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ke ƙaratuwa, jam'iyyun siyasa sun ƙara gaggawa domin cika ƙa'ida. Hukumar ta tsara cewa ƙarfe 6 na yamma ranar 11 ga watan Yuli ce ranar da ta ƙarshe a jam'iyyun da za su miƙa fom ɗinsu 'yan takarar shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa ta hanyar yanar gizo.
A cewar jadawalin, za a fitar da hanyoyin sirri 'yan takarar shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa a ranar 1 ga watan Agustan, yayin da na 'yan takarar gwamna da na majalisar jiha za a fitar a ranar 29 ga watan Agusta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, ya bayyana tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi a matsayin abokin takararsa. Tsohon mataimakin kazalika ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya sanar da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin abokin takararsa. A halin yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, bai bayyana abokin takararsa ba tukunna, ko da yake ana hasashen ya zaɓi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Allah ya yi wa matar tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara Hajiya Hauwa'u Hassan Nasiha rasuwa. Hajiya Hauwa'u Hassan Muhammad Nasiha ta rasu a ƙasar Indiya bayan doguwar jinya, ta bar mijinta da 'ya'ya da jikoki. Allah jiƙanta da rahama, idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani, Allahumma amin. Yanzu kuma za mu koma ɓangaren wasanni. Kaftin ɗayan Portugal Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa gasar FIFA ta 2026 ita ce gasar kofin duniya ta ƙarshe a cikin rayuwarsa ta wasa. Ɗan wasan mai shekaru 41 ya bayyana haka a lokacin da yake magana da 'yan jarida ranar Lahadi gabanin wasan zagaye na 16 tsakanin Portugal da Spain. Ɗan wasan, wanda ya lashe ƙwallo sau biyar, ya ce zai yi ritaya daga wasan ƙasa da ƙasa ba tare da nadama ba, yana mai cewa ya mallaki wasa duk abin da yake buƙata a salilin wasa. Yanzu kuma za mu tsallaka waje. 'Yan tawaye a Mali sun kai hari a wurare biyar a ranar Asabar, ciki har da wani gari arewa inda sojojin gwamnati da na Rasha suke da wani sansani a kudu babban birnin ƙasar Bamako. Sojojin Mali sun ce maharan sun kai hari ga sansanin soja a Anefis da Gao a arewa, Sabri a tsakiya, a Kinuruba a kudu. A cikin sanarwar, sojojin sun ce sun fatattaki maharan, kuma a halin yanzu yankin na ƙarƙashin ikonsu, inda aka yanta 'yan ta'adda, inda an ka kashe 'yan ta'adda 20 a Sabre da Gawo. Kakakin ƙungiyar 'yan tawaye a Tore Azawad Liberation Front FLA ya ce ƙungiyar ce ta kai hare-haren a ranar Asabar. Jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma kamin in sallama da ku ga maimacin wasu daga cikin kanun labaran da kuka saurara tun da farko. Gwamna Dauda Lawal ya ce babu lokacin da zai yi sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara. Manajan daraktan hukumar kula da kafafen watsa labarai ta jihar Zamfara ya yaba wa gwamna Dauda Lawal bisa zamantar da kafafen yada labarai mallakar gwamnatin jiha. Gwamnatin jihar Zamfara za ta buɗe shahin ɗaukar malamai makarantun firamare 350,000. Gwamnatin tarayya za ta sanya hasken lantarki mai amfani da rana a gidaje 50,000 da ke faɗin ƙasar nan. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo ya tabbatar da cewa gasar FIFA ta 2026 ita ce ta ƙarshe a gare shi. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka nake cewa wassalamu alaikum.